Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A ƴan uwa da abokan arziki, kamar yadda da yawan mutane a social media sukan so su samu namba na ba don komai ba saboda neman magani wanda ya tabbata a sunna da kuma wasu matsaloli da suke damun al'umma. Wasu na ta cikiyar namba na. Don haka ga namba kamar haka ga masu buƙatan magani ko su yi wani tambaya akan matsala, insha Allahu. Duk inda kake dai maganin ka zai je ya same ka da izinin Allah. Duk mai son nema na yakan iya kiran wannan namban 070 45 07 62 04, 070 45 07 62 04. Sannan in kuma ka ga kira, ka yi ta kira, ka samu mutane sun yi a kan layi, in kana da buƙatar samun kanka sauƙi kuma akwai wata namba kuma ta WhatsApp, sai ka yi bayanin cutarka ta can, ga abin da ke damunka, kana gari kaza. To in na samu lokaci zan buɗe WhatsApp ɗin, insha Allahu zan yi attending ɗin damuwarka da izinin Allah, saboda magani ya iso inda kake. Ita kuma number shine 091 22 07 oh 22 47 37 84, 091 22 47 37 84. Wannan ta WhatsApp kenan. Za ka iya faɗan cutarka da abin da ke damunka. Ita kuma na buɗe ta saboda masu ƙaramin ƙarfi ne. A duk cutar da ke damun mutum dai kawai 10,000 ne ko 15,000. In kana da 10,000 ko 15,000 ka shiga wannan garaɓasa ne, in Allah yarda za ka samu maganin ka zai ishe ka duk inda kake. Amma banda ciwon HIV da sikila da hepatitis da kuma kansa. Amma duk wani abin da ke damun mutum, na buɗe wannan WhatsApp ɗin saboda masu ƙaramin ƙarfi. Insha Allah ka tura 10,000, to za a tura maka maganin ka na garaɓasa bonanza daidai na 10,000, amma na dubu asalinsa na 15,000 ne, muka rage 5,000. Sannan na 15,000 kuma asalinsa 20,000 ne, shi ma muka rage 5,000 ya zama 15,000. Duk da wanda ka tura, za a tura maka maganin ka duk inda kake. Yanda tsarin yake kuma, a don sai ka ji an yi magana da kai za a turo maka number account ma, insha Allah. Za a tura number account, kai kuma za ka tura address ɗinka da ciwon da ke damunka, in Allah da number wayan da za a tura maka magani. Wannan dai shine a taƙaice ƴan uwa, insha Allah. Duk mai son magana da ni don ya samu magani sai ya contacting waɗannan lambobi guda biyu, ɗaya ta kira, ɗaya kuma ta WhatsApp, insha Allah. Ci gaba kenan. Wannan dai shine in Allah yadda shago na, wanda ina nan ina zanne a Gombe, Pantami, cikin kwanan Filato. Ga dai magunguna nan kamar yadda 'yan uwa suke gani, wayanda suka tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan cutuka daban-daban, basur, sanyi, a mura, ulcer da dai sauran cututtuka wanda suke addaban al'umma. Wannan shine shago na ɗaya kenan. Sannan wannan wajen kuma da ake gani a wajen haɗa magunguna ne da izinin Ubangiji. Wannan kuma wata na'ura ce, ga ta nan, kamar yadda suke yawan magana ko suke tambaya, na'ura ce ta ƙona ciwo kowane iri da izinin Ubangiji. A ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shi ya kai mu da zan kawo ku shago na biyu. Wannan shine shago na biyu inda aka zo aka sake ajiye wasu kayan, saboda ya zama duk cutan da ka kira akwai maganinsa available, kawai za a haɗa a baka ne da izinin Allah. Allah dai ya sa mu dace. Kowa da bashi da lafiya ina masa addu'an Allah ya bashi lafiya. Mu kuma masu lafiya Allah ya ƙara mana. Na gode ƴan uwa, Allah ya muku albarka. Ni ne naku Abubakar Muhammad Sadiq Gombe Pantami, wanda aka fi shina ko ake masa inkiya da Sadiq Pharmacy. Na gode, sai na ji ku.